Baba Suda, Sarkin Labari.
Wani ɗan bijilante ya gamu da tsautsayi yayin gudanar da aiki.
Muna cikin rumfa ma suka turo mana rumfa, rumfa ta faɗo ta rufe ni.
Yaran nan kwana 3 da suka wuce ɗan sanda ma sun fasa masa kai a gurin.
Ko me ya jawo masa? Wannan budurwar da ɗan uwanta ya ƙi aurar da ita yau dai ta nema wa kanta mafita. Muna kuma tafa da rahoto kan mahimmancin shan ruwa a wannan lokaci na zafi. Ko menene matsayin zaman da matasan nan sama da 300 suka shafe a gidan gyaran hali ba tare da wata takarda daga kotu ba? Muna kuma ɗauke da fannin nan namu na Hudai.
Shakka babu, a El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa, mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, mata a dangare. Idan babu ku babu gida, idan kuka yi yawa gida yayi daɗi. Ohoho, mu ne El Samad. Eh, El Samad, wurin da muke alfahari da mata a ko'ina kuma a ko da yaushe. Domin saye ko sari, ku zo ku yi mabuɗin idanu da mu El Samad a rukunin kantinanmu na El Samad da suke a ƙwaryar Kanan Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilmantarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma kafin mu nutsa cikin shirin za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice daga bakin Tijjani Adamu.
Ƙungiyar ƙwadago ta NLC da kuma TUC sun gabatar da ƙudurin albashin Naira 540,000 da Naira 447,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan gwamnati. Ƙungiyoyin sun tabbatar da wannan shawarar ne a ranar Alhamis yayin zaman sauraron mambobinta na shiyar kudu maso gabas da kwamitin da ke kula da mafi ƙarancin albashi na ƙasa ya shirya a jihar Enugu. Majalisar Wakilai ta fara bincike kan Naira biliyan 200 da aka ware domin ƙidayar yawan jama'a da gidaje na shekarar 2023. A ranar Alhamis ne majalisar ta umarci kwamitinta mai kula da yawan al'umma da ya gayyaci babban daraktan hukumar ƙidaya ta ƙasa NPC domin ya yi bayani kan yadda aka kashe Naira biliyan 200. A nan ma dai majalisar wakilai ta umarci kwamitocinta da su binciki yadda wasu 'yan kasuwa a ƙasar nan suka ƙi saka gwamnatin tarayya naira tiriliyan 5 kuɗin haraji. Matakin na bin waɗanda suka kasa biyan haraji ya biyo bayan amincewa da ƙudurin da Sanata Isosa Iyawe ya gabatar a ranar Alhamis yayin zaman majalisar. Majalisar ta ƙudiri aniyar wajabtawa kwamitocin nata kula da asusun gwamnati da na kuɗi da su binciki rashin ƙin biyan kuɗaɗen. Labaran kenan tare da ni Tijjani Adamu.
Sannan ka da ƙoƙari TJ, sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na jiya wanda ya kalli batun yadda azumi yake ƙara karatowa ga kuma matsalar tsadar kayan masarufi da ake fama da shi a ƙasar nan tare da jakada Adam Abubakar Indallahi.
Za mu fara da saƙon Abba Muhammad Zanya a inda yake cewa wannan gaskiya ne Baba Suda, don Allah masu wadata da ku taimaka wa marasa hali saboda wannan wata ne mai falala sosai. Saƙon Fatima Isa Abubakar cewa take Allah dai ya kawo mana ɗauki amma babu wata sauƙi, don Allah 'yan mu ku dage ku rage mana farashin kayayyakin abinci duba da irin halin da muke ciki. Saƙo daga Nuhu Muhammad Abubakar Zanya. Muhammad Ibrahim Umar cewa yake muna fatan Allah Ubangiji ya hore mana ya kuma sassauta mana. Ai sai dai sauƙi daga Allah, amma su ma muna kyautata musu zato. Sako daga Honorable Mustapha Jibril Jikan Sarki. Jamila Sale cewa take Allah ya nuna mana azumi da rai da lafiya. Zinat Kamis Muhammad cewa take yi Allah ya kawo mana sauƙi fiye da tunaninmu. Za mu karkare da saƙon Ummu Arifat a inda ta ce Allah dai ya kyauta. Ai wannan mutane ba Allah a ransu, kullum burinsu su kuntatawa talaka, kaya daga na sto har na shago kullum ƙara kuɗi suke yi. Sai dai mu ce Allah ya taimake mu alfarman manzan Allah, Allah Ubangiji ya karyar da dala.
Sannan ka da ƙoƙari Adamu. Jigon rahotanninmu a yau kuwa batu ne dai kan yadda ake samun cunkoso a gidajen ajiya da gyaran hali, musamman ga waɗanda suke zaune a gidan ba su san makomarsu ba, inda bincike ƙarƙashin jagorancin wani kwamitin lauyoyi da babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan Kayode Egbetokun ya kafa ya gano aƙalla an samu mutane sama da 300 a gidan ajiya da gyaran hali na Kurmawa da ke nan Kano da suke tsare a gidajen ba su san makomarsu ba, wanda kuma Babban abin damuwar ma shine babu wata shaidar wani laifi da suka aikata da ta sa aka kawo su gidan, inda a cikinsu ma da akwai waɗanda suka shafe shekaru masu yawa a cikin irin wannan hali, kamar yadda mai magana da yawun gidajen ajiya da gyaran halin SC Musbahu Lawan Ƙofar Nasarawa ya bayyana wa jakadan Masan Mamuda Ya'u.
Wato yana daga cikin wato ita abin da ya damu hukumar gidaje da gyaran hali, samun wa'yanda shari'unsu ba sa gudanawa, wanda za a ga mutum yana karamar kotu, wanda karamar kotun cajinsa bai fito ba, baranta na ya tafi babbar kotu har ya san matsayinsa. Wannan za a ga mutum ya samu shekaru da dama, wani har shekara 10, shekara sama da haka ma, duka ana samu a irin wannan gidaje namu. Kuma kamar wannan kwamiti da ya wannan duba, wannan iya guri ɗaya ya gani kenan, wanda muna da irin wayannan da dama burjik a irin wannan gidaje namu da muke da su a jihar Kano.
Ko hukumar kare ɗan adam na da abin cewa dangane da wannan matsalar? Ga dai Kwamarat Umar Sani Galadanci, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Universal Declaration of Human Rights da ke nan Kano.
Yanzu gashi kamar yadda muka faɗa, tsakanin Goron Dutse da Kurmawa inda ake ajiya da gyaran hali, akalla akwai waɗanda suke ga baki ɗaya ma ba a yin shari'a su, kuma an rasa ma takamaiman me yake faruwa. Don haka wannan al'amarin muna kira ga mahukunta da musamman ita shugaba ta ainihin shari'a ta jihar Kano da sauransu, don Allah a bincika a ga irin wayannan mutane, kuma alhakinku ne ku bincika irin wannan al'amura.
Da yake irin wannan matsalar ta samo asali ne daga kotunan da suka yanke wa waɗannan mutane hukunci, hakan ta sa muka tuntuɓi Baba Jibo Ibrahim, mai magana da yawun kotunan jihar Kano, ga kuma abin da ya ce.
Kuma ba na jin gaskiya akwai wanda za a kai shi gidan kurkuku ba tare da wata takarda da take ɗauke da irin laifin da ake tuhumarsa da shi ainihin a gaban kotu ba. To amma ala ayi halin, babu shakka mai girma Chief Joji ta jihar Kano akwai shirye-shirye ke ta bullo da su na abubuwan da za su kawar ko kuma su rage cunkoson da yake faruwa a gidajen gyaran tarbiyya da ake da su, musamman ma a nan jihar Kano.
Asalin shigar da ƙara yana farawa ne daga 'yan sanda, musamman ma kan batun manyan laifuka, wanda wasu ke ganin wajen shigar da ƙaran ne ake samun matsala daga 'yan sandan. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan a nan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya magantu tare da jakada Abubakar Sabo ta wayar tarho.
Duk ƙarar da kaga 'yan sanda sun shigar, suna da shigar da ita kamar yadda doka ta tanada. Ba ma gurfanar da kowa a gaban kotu sai mun tabbatar da cewa mun kammala bincike, kuma kundin bincike abin da ake kira da suna case file sai mun kai wa ma'aikatar shari'a DPP, wanda ita za ta duba ta tantance ta ma ba mu umarnin kaiwa kotu. Ba mu muke zaɓar kotu da za a kai ba, ta kalli case file din, duk abin da ta ƙara ta ƙara, duk abin da za ta rage ta rage, sannan kuma ta ba mu shawarwari akan abin da muke bincike. Ina mai tabbatar maka da cewa duk wani abu da muke gurfanarwa a gaban kotu muna kammala duk abin da ya kamata.
Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotanninmu a yau, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta nambar waya 08091144995. Muna jira, amma kafin nan za mu ɗauki saƙonku na Facebook tare da jakada Abba Ibrahim Lafazi.
To bari mu fara da saƙon Ali Mai Chelsea ɗan Maliki wanda yake cewa magana ta gaskiya laifin hukumomi ne, ya kamata a duba. Shi kwa saƙon Muhammad Jazuli Aliyu ya ce wannan ai sai a tsaya a duba lamarin a kamo bakin zaren. Mu je ga saƙon Muhammad Sani Ja'afar wanda ya ce wannan ai ba lamarin da za a tsaya ana ta cece kuce ba ne, sai dai mu yi addu'a Allah ya fidda na ɗaure. Sani D. Muhammad ya ce, wajen alƙalai ne ake samun matsalar, saboda wata shari'a sai a lahira. Awalu darakta ya ce, ke duniya ina za ki da mu, wata fa shari'a sai a lahira. Saminu Alhaji Musa ya ce, Baba Suda ya kamata a duba a sake nazari akan wannan al'amarin, ba fa abin wasa ba ne. Allah kyauta ya fidda na ɗaure wanda bai da laifi. Shi kwa saƙon Al'amin Kano ya ce, Assalam Baba Suda, a gaskiya rashin kulawa da mazauna gidan yarin ne yake janyo haka. Abba Yunusa Kibiya ya ce, Allah sarkin sarauta, Allah mai yadda ya so ga bayinsa, Allah ya fidda na ɗaure. Mubarak MK ya ce, Salam Baba Suda, fatan alkhairi, muna jin daɗin wannan shirin. Usman Ado Kanwa ya ce, Allah ya kawo musu ɗauki, amin. Mu karkare da saƙon Ahmad Abubakar yadda ya ce Allah ya taimaki gwamnatin jihar mu Kano, amin, do Allah a duba wannan al'amari. Wayannan kaɗan daga cikin saƙonninku kenan da kuka turo mana shafinmu na Facebook wanda Baba Suda ya ɗora wannan maudu'i. Maryam Alim Manzo gare ki.
Da haka kuma za mu je sashinmu na kasuwanci domin karɓar saƙon talla, ku dakace mu.
Masu kiwon kaji ta Arewacin Najeriya reshen jihar Kano mai suna Arewa Poultry Farmers Association, wadda aka fi sani da APOPA, ta shirya tsaf wajen ganin ta taimaki al'ummar jihar Kano da kewayenta a bisa bitar wuni ɗaya akan dabarun kiwon kaji broilers da yadda ake kiwon akuya da dangoginta a zamanance. Kai har ma da yadda ake noman lambu a cikin gida, wato home garden. Kuma wannan bitar kyauta ce, sannan wannan ƙungiyar kuma za ta bayar da satifiket da hand out na dukkanin abubuwan da aka lissafo za a koyar a wurin. Za a gabatar da wannan bita a ranar Asabar 9 ga watan Maris na shekara ta 2024 a babban ɗakin taro da ke makarantar Rumfa Kwaleji da ke titin BUK ƙofar ɗan Agundi da misalin ƙarfe 9 na safe. Allah ya ba da ikon zuwa, amin.
Barkanmu da dawowa, a nan kuma budurwan nan ce da a baya yayanta ya kafe ya hau kujerar naƙi cewa ba zai yi mata aure ba don gudun kar ta mutu. To yau dai ta shiga lalle don jin ci gaban labarin, ga dai jakada Abubakar Sabo.
Dama dai masu iya magana na cewa rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ƙarya. Idan ba a manta ba, a makon da ya gabata mun labarta muku cewa wata budurwa mai suna Nuwaira Muhammad ta yi ƙarar yayanta Habib Muhammad Murtala kan cewa ya ƙi yadda ya ɗaura mata aure da tsohon mijin yayarta, tunda dai Allah ya yi wa yaye ta rasuwa. Sai dai tun a bayan mun shaida muku cewa yayan natan ya yi tsayuwar gwaman jaki ne na ƙin ɗaura mata auren domin kada ta mutu. Kasancewar yayarta ta mutu a ɗakin tsohon mijin nata bayan sun shafe shekarar shekaru tare, har ma kuma da rabon 'ya'ya guda takwas. Yau dai ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata, tunda dai alƙalin babbar kotun shari'ar musulunci da ke Sabon Gari, Shehin Malami Garba Hamza Malafa, ya jagoranci ɗaura auren wanda aka yi a gaban tarin al'umma, lauyoyi da ma'aikatan kotu har ma da 'yan kallo. Ga ma yadda siga ta kasance.
Ina nema ma ɗana auren Abdulmalik yakka mai suna Nuwaira.
Na'am, to an ba ku lafiyarta da duba mutuncinta da addininta da dukkanin wasu abubuwa da gurin zama da shayarwa da tufatarwa. Kun karɓa?
Mun karɓa.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Alhaji goma ga manzon Allah.
Amin.
Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh.
Amin.
Bayan kuma fitowa daga kotu, mun lalibi ango sha kamshi mai suna Abdulmalik Kasim Gama, wanda muka zungura masa abin magana ko me zai ce, sai fa ya washe baki kamar gonar auduga ya fara cewa.
Gaskiya ina farin ciki ƙwarai da gaske, dan ni ban ma taɓa ganin ɗaurin aure da ya sami irin wannan karramawa ba sosai. Kuma sun yi maganganu dama wanda aka saba yi a wajen ɗaurin aure na zancen cinta da shanta da tufatarwa da addini da sauransu. To kuma tun da ma babanta shi ainihin yanzu alƙalin shine ubanta, dan shi ya tsaya mata a matsayin uba, to kaga dole a yi kafa kafa.
Ita ma amarya shaguda Nuwaira Muhammad Murtala ta magantu cikin annishuwa da farin ciki.
Gaskiya yau ina cikin farin ciki sosai. Allah, tunda Allah ya nuna min wannan rana, Ubangiji ina roƙon Allah, Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya kawo mana 'ya'ya masu albarka. Allah ya sa da albarka a cikin wannan auren.
Barista Sale Idris Bello shine lauyan amarya Nuwaira, ya yi mana ƙarin haske akan batun.
To da farko dai alhamdulillah, mun gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma al'amari irin wannan ya zama izina ga irin waɗanda za su yi ƙoƙari su ce za su hana aure ba tare da wani dalili na shari'a ba. Yanzu dai shari'a ta tabbata cewar idan ko uba ne wanda ya haifi yarinya, in ya ce ba zai ɗaura mata aure ba kuma babu wani dalili na shari'a, idan ta garzayo kotu alƙali zai umarce shi ya ɗaura auren, in ya ƙi kuma alƙali yana da iko da zai ɗaura auren.
Sai dai yayan amarya Habibu Muhammad Murtala bai fazo ya shaida ɗaurin auren ba, hakan ce ma ta sa ba ku ji mun sanya muryarsa ba. To daga batun ɗaurin auren kuma sai batun rundunar tsaro ta Civil Defense da ke nan jihar Kano, inda ta samu nasarar cafke wani dattijo mai shekaru 85 bisa zarginsa da garkuwa da ƙaramin yaro a daidai lokacin da yake ƙoƙarin ɓoye shi a gidan wani abokinsa da ke unguwar Hotoro Bypass Kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SC Ibrahim Idris Abdullahi ya bayyana.
Jami'an wannan runduna tamu da ke ofis ɗinmu na Ungogo Division sun sami damar cafke wani dattijo ɗan shekara 85 wanda ake kira Ibrahim Usman a yayin da yake yunƙurin karɓar kuɗin fansa. Ya saci wani yaro wannan unguwa tasu ta 'Yar Aduwa Rimin Keɓe da ke ƙaramar hukumar Ungogo, inda ya kai shi yake ƙoƙarin ɓoye shi ko ajiye shi a gidan wani abokinsa, inda kuma yana ƙoƙarin ajiye shi ya yaudari yaron ne da alewa, ya ɗauko shi da Adaidaita Sahu yake tahowa da shi, yake ƙoƙarin ajiye shi a gidan wannan abokin nasa.
Shi ma dattijon da ake zargi ya yi ƙarin haske kan yadda aka cafke shi, har ma ya ce abin ya faranta masa.
Bai ɗora shi a babur ba, yana kuka yana bin sa. Na ce, "Kai Haidar, ya kake kuka? Babanka ne ya gudu ya barka, yi haƙuri, zai zo yanzu." Ya zo guri na, yaron da yake ya saba da ni, da ya zo guri na, na ce masa, "Isa yi shiru, zo in baka alewa." Na shiga cikin gida, sai ya biyo ni ya shiga cikin gida. Na dudduba, babu alewa ma. Na ce ba alewa ma, babu, yara sun ɗauke, kai haƙuri. Yaron ganin shi gashi nan an kawo shi.
Yanzu ka san laifin da ake tuhumarka da shi?
Eh, laifin kidnapping. Eh.
Shi ma wani mutum da ya taimaka aka kama dattijan da ake zargi da garkuwar ya ɓara.
Abin da na hango da Allah ya taimaka game da shi wannan bawan Allah, mun daɗe muna mu'amaloli a baya tun na harkar motoci. Ina kwance ban da lafiya sati na biyu, sim ɗina ma ban je na yi swapping ba dan bana iya fita. Na je na yi swapping, bai wuce da kwana 3 ba sai ya kira ni. Sai ya ce zai kawo min ziyara kuma yana son mu nema mai gida unguwarmu na sayarwa. Sai na ce to Allah ya kawo sa. Muna nan mun gama magana a yau, kawai washe gari sai ya ce mun gashi nan taho. Sai ya taho da yaro. Mun kai awa 3 ina tsaye tun safe. A wannan lokacin sai na fahimci to akwai yiwuwar ko wannan yaron ko sace shi yayi zai sayar ko kuma kidnapping.
Daga bisani dai mai magana da rundunar 'yan sandan ta Civil Defense da ke nan jihar Kano, Ibrahim Idris Abdullahi, ya ce yanzu haka binciken su yayi nisa, kuma da zarar sun kammala za su gurfanar da dattijan a gaban kotu. Allah kyauta ya kuma sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To Baba Habu, ya kamata dai ku nemi yayan amarya domin rarrashinsa, kuma mu dai a nan sai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya ya kuma kawo ƙazantar ɗaki, amin. Can kuwa daga unguwar Hayin Diga Mangwarori daura da Kwarin Barka, wasu guggun matasa ne suka yi sanadiyar karyewar cinyar wani ɗan bijilante ɓaras. To ko mai ya jawo hakan ta faru? Ga jakadan Suda dai Hassan Mamuda Ya'u da ci gaban labarin.
Al'amarin da ya samo asali ne a lokacin da ɗan ƙungiyar bijilantan mai suna Abubakar Muhammad, mazaunin unguwar Hayin Diga Mangwarori Shekan Mai Ɗaki, inda suka je taho da wani matashi bisa ƙorafinsa da aka yi a ofishin ƙungiyar bijilantan ƙarƙashin kwamandanta Salisu Aliyu Ɗan Malam. Sai dai kuma a nan ne abokan matashin suka yi tirjiya, inda suka ce abokin nasu ba zai je ko ina ba, har ma wata hatsaniya ta kaure a tsakaninsu, inda har ta kai ga matasan sun turo wa 'yan ƙungiyar bijilantan wata gingime miyar rumfa a kansu, har cinyar ɗan bijilante ɗin ta karye ɓaras tamkar an karya rake, kamar yadda matashin da aka karya ɗin ya shaidawa shirin Baba Suda.
Shine ana ta turna da har wani hayaniya ta barke a junanmu mu da su, suka ce lalle ba za a taho da wannan yaron ba. Muna cikin rumfa ma suka turo mana rumfa, rumfa ta faɗo ta rufe ni. Kafa ta yanzu alhamdulillah mun je an ɗaura ni, a kama su gudun afkuwar irin wayannan abubuwa, a ja musu kunne, gwamnati ta hukunta su.
Abubakar Badamasi kwamandan gudanarwa ne na ƙungiyar bijilante ta unguwar Kwarin Barka da ke karamar hukumar Kumbotso, ya ce ba wannan ce faro ba a gare su a yankin.
Ta faru ba ma ɗaya ba biyu ba, ta faru da ni lokacin da yara suka zo suke shaye-shaye a wajen Maulidi, muka je taho da su, yaran suka nuna babu wanda ya isa, har ta kai ta kawo an ji mun rauni. Gaskiya muna nan bakin rai bakin fama, dan yanzu ma haka akan aiki muke. Dan in dai yaran nan Allah ya sa mun yi arba da su, za mu kama su mu mika su ga jami'an tsaro. Aiki ai mu yanzu ba mu yi komai ba, shara ma muka fara tsallaken Hayin Diga da Kwarin Barka, Sabuwar Gandu. Mu aikin bijilanti ba ma a fara dan a daina ba, yanzu aka fara aikin bijilanti.
Mun kuma zanta da Nuruddin Usaini Abdullahi, mataimakin kwamandan ƙungiyar bijilante da matashin da aka karya ɗin yake aiki, wanda ya ce hakan ba zai sa su su ajiye aikinsu ba.
Mun ɗau yaro mun fara neman lafiyarsa, mun ba shi kulawa ta wannan ɓangaren sosai. Daga ɓangaren ƙungiyar mu muka ɗau nauyin maganinsa. Mun samu nasarar kama mutum uku, yanda a yanzu suna hannun hukumar 'yan sanda. Yanzu muna neman mutum uku ne. Sannan za mu tsaya tsayin daka duk inda za mu je da Nan ko ina ne mun sadaukar da rayuwarmu da dukiyarmu sai an ɗau mataki akan wannan abin da yake faruwa. Kuma a shirye muke, wannan abin da ya faru sun daɗa caka mana ƙaimi. Ina kira ga mahukunta su tsaya su yi abin da ya dace, saboda yaran nan kwana 3 da suka wuce ɗan sanda ma sun fasa masa kai a gurin. A jiyan ma sun jefi 'yan sandan, daga baya kuma mu ma suka zo kanmu. To amma mu fa ba wanda za mu ɗaga wa ƙafa.
Kasancewar 'yan sandan Ja'oji ne suka kai ɗauki bayan faruwar al'amarin, a don haka ne ma muka tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ta wayar tarho. Sai dai a lokacin da muka tuntuɓe shi ya ce mu bashi lokaci zai bincika, amma daga bisani mun ƙara tuntuɓar shi, sai dai kuma hakan mu bata cimma ruwa ba har zuwa lokacin da muke haɗa muku wannan rahoton. To da fatan Allah ya tashi kafaɗin ɗan ƙungiyar bijilantan, Allahumma amin. Hassan Mamuda Ya'u, Baba Suda.
To mu dai a nan sai mu ce Allah ya baka lafiya kuma ya kare tsautsayi a nan gaba. Yanzu kuma sai rahoto kan mahimmancin shan ruwa da yawa a wannan lokaci na zafi tare da jakadiya Fatima Sunusi Idris.
Ruwa abokin rayuwa. Ruwa in babu kai babu rayuwa. Wannan shine kirarin da masana suke yi wa ruwa. A wani bincike da aka yi a ƙasar Amurka ya nuna cewa kaso 60 cikin 100 na jikin ɗan adam ruwa ne. Jikin ɗan adam a kowane lokaci yana buƙatar ruwa domin ruwa shi ke ɗaukan sinadarai da iska zuwa cikin ƙwayoyin halittar ɗan adam. Wannan ce ta sa ake buƙatar mutum ya dinga shan ruwa a kowane lokaci. Shafin intanet na mayoclinic.org ya wallafa cewa a kullum ana buƙatar mutum namiji babba ya sha ruwa lita 4, wato kofi 15. Mata manya kuma su sha ruwa lita 3, wato kofi 11 a kowace rana. Yara kuma za su sha ruwa ne daidai da shekarunsu, wato daga kofi 3 zuwa kofi 8 a rana. Shafin ya kuma ce a irin wannan yanayi na zafi ya zama wajibi mutane su bi wannan tsari na shan ruwa. Shin koya al'ummar gari suke shan ruwa a wannan yanayin?
Gaskiya ba na shan haka, sabida ni wani lokacin in na saba da shan ruwa ma, to in na fita farauta in kuma muka nemi ruwa muka rasa fa. Gaskiya bai fi ma ni in na sha ruwa sau biyu sau uku ma ya ishe ni. Za ka je daji kana neman ruwa ka rasa ruwa, to ya za ka yi ka saba sha? Mu abinci ma ba mu fiye cin shi ba sai kaɗan kaɗan.
Gaskiya ina sha saboda ni gaskiya ina da yawan shan ruwa gaskiya bayan minti 1 ma ina iya neman ruwa, gaskiya ina sha sosai.
Da yake akwai adadin da ake buƙata mutum ya sha a kowace rana, hakan ta sa muka tuntuɓi wasu iyaye ko suna iya samar wa iyalansu wannan adadin ruwan?
Gaskiya kan. Tunda ai dama kana kula da yanayin yaro ma yanda yake. Ko da wasa ma ya ɗauke mai hankali, ai zaka rinka kula da yanayinsa. Gaskiya muna kula, muna sa su sha ruwa. A yaran ma hankalinsu ma ba akan ma shan ruwan ba, wasa sai a ce anya kuwa a zo a kaza ko a yi wani abu. Gaskiya muna sa ido.
Eh to ni dai gaskiya bana kula saboda dalili yaro in ya ji kishirwa da kanshi zai je isha, kin ga ba lalle ne ka tilasta mai yaro ya je isha a lokacin da baya so ya sha ba.
Saboda muhimmancin ruwa a jikin ɗan adam, hakan ta sa muka tuntuɓi Dr. Tanko Zakar, wani ƙwararren likita, inda muka tambaye shi shin menene muhimmancin ruwa a jikin ɗan adam?
Ruwa da yana da amfani a jikin mutum, kashi 60 a jikin mutum ruwa ne, sai muna buƙatar ruwa ko da wani lokaci. Ba mu iya zama kwana 3 ko 5 babu ruwa, ba sha ruwa. Ruwan nan kuma akan same su a abincin da muke ci ko kuma ruwan da muke sha. Sannan amfanin ruwan, ka duba za ka ga ruwa shi yake ɗaukan duk wani abin da aka niƙa a jiki ya kai cikin tsokokin nama. Iskan da aka ɗauka daga huhu yakan ɗauka ya kai cikin tsokokin nama. Sannan duk wani guba ko dattin da yake fitowa daga cikin tsokokin nama, ruwa ne yake ɗibo su ya kawo ƙoda a fitar da shi a fitsari, ko kuma ya kawo jiki a fitar da shi kamar zufa. Sannan ruwa kuma yana aka kamar shine temperature control. Duk lokacin da jiki ya zafi aka sha ruwa ko aka shafa, za ka ga jikin yayi sanyi. Sannan shi ruwan kuma yana da amfani a kamar su joint na mutum, gaɓoɓin jikin mutum, ruwa ne yake kare su. Fatan jikin mutum ma ka ga yana da kyau, to da akwai ruwa jikinsa. An ba ruwa jikin mutum, zaka fatan jikin mutum shi ma kansa ya mutse. So ya kamata lokacin zafin nan a sha ruwa, mutum ya sha ruwa kamar lita 2 ko 3 a rana ɗaya, yana da muhimmanci.
Yana da kyau dai al'umma su kiyaye muhimmancin shan ruwa domin rashin shan ruwa yana haifar da matsaloli a jikin ɗan adam. Fatima Sunusi Idris, Baba Suda.
Sannan ki da ƙoƙari Fatima, Allah dai ya sa ke kina cika ƙa'idar shan ruwan. Da haka kuma za mu je ga fanninmu na tafɗijan tare da jakadiya Husna Sulaiman Ɗanladi.
A wannan makon fannin namu na tabɗijen ya yi duba ne akan wani abu wanda al'umma ke gani kuma ke amfani da shi, amma sai dai a mabambanta lokuta bai san me ake kiransa da shi ba. Kan hakan ne fannin namu na tabɗijen ya zagaya cikin al'ummar don jin ko menene tsingaro.
Kawai tsingaro kawai suna ne na Hausa.
Tsingaro gaskiya ban sani ba. Bishiya, takalmi.
Ina ganin kamar tsintsiya.
Kashu haka.
Menene tsingaro?
Tsangaya.
Dr. Magaji Ahmad Gaya, masanin sashen Hausa a Jami'ar Sa'adatu Rimi da ke nan Kano, ya yi mana ƙarin bayani ko menene tsingaron da ma yanda yake?
Ala kulli hali, idan aka ce tsingaro, wani ɗan guntu ko kuma ɓangaren tukunya ne, ko tulu ko randa ko kasko ko kula, amma fa na ƙasa da ya fashe wanda aka toya shi da ciyawar roba, wannan shine ake cewa tsingaro.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauki da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Sannan ki da ƙoƙari, Husna. Duka-duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin, kuma a gefe guda ya sanya min idanu. Husna Suleiman Ɗanladi ta tace kuma ta sada da ku, ni da na shirya na gabatar, Maryam Ahmad Alim Manzo, nake cewa mu kasance lafiya.